Honorable Zulyadaini Sidi Mustapha Ƙaraye ya bayyana cewa Sarkin Kano ne ya tunzura matan Arewa suke kashe mazajensu. Ya ce, idan ba a manta ba, akwai wani lokaci da sarki ya bayyana cewa duk macen da mijinta ya mare ta ta rama. Ya bayyana cewa bai kamata a nuna wa mata cewa matsayi ɗaya suke da maza ba saboda raunin da Allah ya yi su da shi. Idan ba a manta ba, a kwanakin baya an samu wani babban basarake na ɗaya daga cikin manyan sarakunan ƙasar Hausa na Musulunci wanda yake da ra'ayi irin na 'yan boko aƙida. Ya bayar da fatawar cewa duk matar da mijinta ya mare ta ta cire hannu ta rama. Ya ƙara da cewa wannan sarki yana ɗaya daga cikin masu ra'ayin ganin an daidaita tsakanin maza da mata. A lokacin da ya yi wannan maganar, duk kafafen yaɗa labarai na ƙasar nan sai da suka yaɗa labarin. A matsayinsa na sarki uban al'umma, bai kamata ya faɗi haka ba, domin kuwa ƙofar gabatar da ɓarna ya buɗe, wanda a yanzu haka ake ganin sakamakon abin. Ya kuma cewa iyaye mata tunaninsu ba iri ɗaya ba ne da na maza, suna da matuƙar rauni ta ɓangaren da ya shafi tunani. Idan ran mace ya ɓaci, babu abin da ba za ta yi ba, yayin da shi kuma namiji a wannan lokaci zai iya danna zuciyar shi. Kuskure ne babba a nuna wa mata cewa ɗaya suke da maza, har kuma a ba su fatawar cewa duk wacce mijinta ya mare ta ta rama. Saboda haka muna kira ga duk masu ra'ayi na boko aƙida da su gane girman hatsarin da suke ƙoƙarin jefa mutane a ciki. Kullum tunaninsu shine su canza hukuncin da Allah ya gindaya. Allah ne ya halicce mu kuma ya fi mu sanin dalilin da ya sanya kuma ya shar'anta. Kada ku manta, ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu. Ziyarci shafinmu na www.idongaritv.com don samun sabbin labarai da ɗuminsu. Kasance a tare da mu a facebook.com/idongaritv, instagram.com/idongaritv da kuma twitter.com/idongaritv.